Daɗe da korar kansa daga APC, in ba gyarawa i ba, duk shugabannin APC ba sa tare da shi. To kaga in ya ce ma zai fita, ai abin da yake gani, ba wuce wata kalma ya ce abin da ya koro bera ga wani guri ya faɗo wuta, to ya fi wutar zafi. Haka Bahaushe ya ce ai ko.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni man Kabiru, zaka samu amsa mai kyau.
Idan makaho ya zabga wa ɗan jagora tafi ya tsere bashi a gefen rami za a tsallaka titi, wake da laifi?
Shi makahon ne yake da laifi.
Ban gane ba.
A to ba ya kori mai jansa ba?
To baka tsammanin shi ma a matsayinsa na ɗan jagora bai gamsu da yadda ake tafiya ba?
Ai shi ɗan jagora shi zai tsara tafiya. Shi ne yake tsara tafiya. Shi ko makaho iyaka ce kawai ya ce kai ni Koki ko ka kai ni Dawanau ko ka kai ni Dala ko? To shi ɗan jagora ya kai shi Dala ko ya kai shi Koki. Ko haka ne ko?
To ai wataƙila makahon ya gano da gardama.
A'a, idan kama da ɗan jagora ya gudu, kai kai asara. Ɗan jagora ya gudu ya je ya huta abinsa.
To ai shi ma shi isa wataƙila Indima yake tunanin ƙwarai tsere ba.
Wannan misalin bai kama da haka ba.
Ban gane ba.
Shi ɗin da bai yadda ana adalci ba. Abin da yake so dole sai an tabbatar da gyara a Najeriya 100%. To e koma inda za a tabbatar. Laifi ne?
Ban gane ba.
To ba haka yake nufi ba, shi dole sai ka taba ji wa akwai wani zai gyara Najeriya 100%?
Ko ka ce za ku iya a baku.
Ai muna ƙoƙarin mu, ba wanda ya zauna, duk wanda aka bai amana a gwamnatin nan yana iya ƙarfin sa. Ai ko baka gamawa baka iyawa ba a yaba maka. Ka san haka ko baka sani ba?
A sai dai a yanzu a bakinka.
To wannan ita ce take faruwa a duniya. Duk ƙoƙarin ka sai an ce baka iya ba, kuma duk gazawarka wani sai ya ce ka iya, kuma ba za a yaba maka ba, komai ƙoƙarin son a yaba maka. Haka duniya take. Kai dai ka yi tsakaninka da Allah, ka iya abin da zaka iya ka gama.
Batun sa toka sa katsi da rugunzumin hatsaniya haɗi da matsalar cika ka'ida shine ciwon da ke cin jam'iyyar ADA mai masara ta Atiku Abubakar. Lamarin da yanzu haka hukumar zaɓe ta ƙasa ta ce muddin da zazzaɓin rashin cika ka'ida a tare da su, kasi tsammanin za ta yi musu rijista a wannan zamani. Abin da Garba Kore ya zo yana faɗin cewa wannan somin taɓa ne gara a buta. An yi babu ɗan ladi babu jakar ɗan ladi, ga Ladidi ta tafi kwali, amma kuma ɗan lite ne musu gwalo.
To Kabiru, ita dai siyasa ka san kullum ana cewa rigar yanci ko?
Gaskiya ne.
Amma sai kaga mutane da girmansu da hankalinsu da iliminsu wani sa'in sun kasa bin ka'ida da dokoki. Saboda gaggawa da wuta zuciya. An hau dokin kana sani da na sani, kuma an sauka a dokin ban san haka yake ba.
Me kake nufi?
A to jam'iyyarsu na kirki waɗannan masu gangan ko. Duk sun fita daga ciki, suna son su yi sabuwar jam'iyya a yi musu rijista su yaƙi Tinubu ko?
Kana nufin jam'iyyar ADA mai masara.
To shugaban hukumar zaɓe ta fito ta yi babban murya a kansu cewa ba fa za su karya doka don ra'ayin wasu ba. Duk wanda yake son jam'iyya a mata rijista sai ya bi doka, ya bi ka'ida, ya bi dokar da ta kamata. To yanzu me ya kawo wannan ba dan yawo da kan abin da baka saba ba ka tafi gidan haya? Jiya nake gaya ma sun tafi gidan haya ai ko?
Alhaji Garba, baka nufin cewa ko wani tsarin ɗaurin ɓoye kuke musu?
To ɗaurin ɓoye na me? Ai tunda aka ce baka da abu ka tafi neman sa, da kana da shi ka raina wannan kake da shi. Ka tafi neman sabo, ko ba haka ba ne? Ai Bahaushe yana wata kalma akan ce namijin zara ko?
Gaskiya ne.
Yake raina uwar gida ya tafi gurin sabuwar amarya. To rahin lissafi ne wannan ai.
To yanzu kawai daga farawa a ce ba su cika ka'ida ba?
To su cika ka'idan mana ka gani in ba a yi musu ba. To ai aka an ba faɗa maka ne azarbabin su da wutar ciki da suka ɗauka. Abu ne wannan ina ni ne, wannan ina ni ne, wannan ina ba kai ne ba. Duk ka gani sun bi sun bata komai dan sun bata rawarsu da tsalle akan wannan. Mu muna kira ga hukumar zaɓe ta tsayawar daka akan doka da oda. Idan sun cika ka'ida a yi musu rajista, in ba su cika ka'ida ba kar a yi musu rajista.
Ko dai can ma kun leƙa.
Me za a leƙa a yau? Kowa yana da yanci a yi. Ba na ce siyasa rigar yanci ba?
Sun ce daman duk jam'iyyun kun lalata su, wataƙila wannan ma kun kai musu farmaki da hari.
Jam'iyyu kalau suke, su ne na lalatattu suke so sai sun lalata kowanne. Eh, sai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya shirya ma jama'ar Annabi Muhammadu.
Kunshin haɗakar ƙungiyoyin APC a shiya arewa maso gabas sun tsayar da tsohon kakakin majalisar tarayyar ƙasa Yakubu Dogara a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ga Bola Tinubu a zaɓen da ke tafi.
To.
Na ce dama ana haka?
Daman Bahaushe ya wata magana ai. Ya ce sai bango ya tsage ko?
Ban gane ba.
Sai ka dangare ya samu gurin shiga. To ba dan an zo da hayaniya ana tunanin kar a canza wani ko kar a canza wani, har wasu mutane sa dinga gana su.
To fa.
Shi wannan abun fa da mutane suka zo suka yi a wurin taron nan na cewa su ya kashin, kamar suna nuna mukiyan kashin ma ya sun yi nasara ne. Da shi ba wani abu aka faɗa da shi ba, ba a ce za a canza shi ba. Mutane kun zo kuna ta azarbabi, kuna ɗauko wani abu sabo kuna ɗora, ga nan mukiya sun gano sun to neman abin da yake kai. Ka san in kana faɗa da matarka.
In yana faɗa da matarsa ne.
In yana faɗa da matarsa, Kabiru.
Na'am.
Ai akwai wanda ya kayar a neman ta dama.
Gaskiya ne.
To kuma ka zo ka fito kwararo kana tikarta, ai kaga kai wa kanka illa ko?
Gaskiya ne.
To shi wancan ba zai nemi kuɗin sa ya ajiye ba na sadaki? Kana ba ta saki sai ya faɗa gidansu ya ce ni ina nan.
Ko dai da wannan magana, Alhaji Garba.
A'a, na gaya maka tonan asiri ne a ihu a cikin tsarin. Bangare ne ya samu bango ya shiga ai.
To fa.
Wannan kalma ta Hausa tun yaushe Bahaushe yake yin ta cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun Gurin shiga.
A nan kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana fama da rashin magoya baya na mutane, in ji Sanata Yahaya.
To tana da goyon baya kuma 100%. Su mutane idan ka je wannan gari kaga ana fama, yanzu kaga ko ƙasar nan ka shigo tana baka wani misali ai. Sai ka tara wasu sun tafi farautar kwado, wasu kuma sun tafi farautar zomo. To dan Allah yanzu mai farautar zomo zai miya da kwado ne?
Ina ina.
Ya Kabiru, to su al'umma in ka same su, in ka tadda sunan kake kallon su.
To fa.
Yawwa, ka ce wai dole kowa sai ya to shi ba da yake wannan magana, mu muna ganin yadda ake goyon bayan jam'iyyar APC a Najeriya, kuma mun gode Allah da irin wannan ni'imar da ya mana. Mai girma shugaban kasa Tinubu, mu muna ƙara masa ƙarfin gwiwa da ƙoƙari da yake yi a ƙasar nan wajen tabbatar da adalci da kwatantawa. Kuma abin da muke ƙauna kullum, ba mu da abin da ya wuce addu'a. Haka muke gaya masoya ko a ina suke.
Ba Sanata Ali Ndume, shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa, ya bayyana cewa yana tunanin barin APC sakamakon yadda shugaban ƙasa ke tafiyar da sha'anin mulkin wannan ƙasa.
To ai kowa da kaddararsa, Kabiru. Lokacin da aka kafa gwamnati tun lokacin Buhari, ai shi wannan sanata bai yadda ya zauna da gwamnati lafiya ba.
Ai shi dan kishin talaka ne, duniya ta masa shaida.
Eh, haka ake cewa.
Ko ina ji ana mai tafi, ga mai nasara ga mai kishi.
Ka saurara mana, ita wukar fawa ai daman tana da tata illar ko?
Kamar ya?
Wata ran ta yanki saniya, wata ran ta yanki mai yankan saniya. Idan ka kallaci yadda shi Ndume yake siyasarsa, ai siyasa ce ta tawaye.
A'a.
Lokacin da kana sanata, saurara man Kabir, ba magana kai ba.
Har fa yanzu sanata ne ya kuma fito ya faɗi gaskiya.
Amma in ka lura, shi ya kori kansa daga gurin shugabanni. Duk gaba ɗayansu shugabannin nan ba na iya biyayya. Abin da yake cewa a gyara, a gyara, ya halatta ya ce a gyara.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Saurara Kabiru, kafin ka tambaye ni ka bari baka wannan amsar. Ai shi sanata ya iya takakkiya da kansa ije ya samu shugaban kasa ya ce ga gyara. Sanata ya iya takakkiya da kansa ije ya samu taimakin shugaban kasa ya ce ga gyara.
To idan an kulle ƙofar ya sallama ba an samu fa?
Sanata yana da yancin da zai miƙe tsaye a majalisa ya kawo motion, a yi kaza, a yi kaza. Ba fushi ne nasa ba. In dai saboda Allah yake yi, ai mai fafutuka saboda Allah baya gajiyawa, sai dai ya ƙara dagewa ma. Ita ko jam'iyya, yawanci mutane suna barin jam'iyya ne don sun ga ana kai musu hari a jam'iyya, ana nema a kore su daga jam'iyya. Shi ya daɗe da korar kansa daga APC. In ba gyarawa i ba, duk shugabannin APC ba sa tare da shi. To kaga in ya ce ma zai fita, ai abin da yake gani ba wuce wata kalma ya ce abin da kaga ya ɗauko ya koro bera daga wani guri ya faɗo wuta, to ya fi wutar zafi. Haka ba wuce ya ce ai ko.
Alhaji Garban, tambaye ka.
Tambaye ni man Kabiru, zaka samu amsa mai kyau.
Idan makaho ya zabga wa ɗan jagora tafi ya tsere bar shi a gefen rami za a tsallaka titi, wake da laifi?
Shi makahon ne yake da laifi.
Ban gane ba.
A to ba ya kori mai jansa ba?
To baka tsammanin shi ma a matsayinsa na ɗan jagora bai gamsu da yadda ake tafiya ba?
Ai shi ɗan jagora shi zai tsara tafiya. Shi ne yake tsara tafiya. Shi ko makaho iyaka ce kawai ya ce kai ni Koki ko ka kai ni Dawanau ko ka kai ni Dala ko? To shi kuma ɗan jagora ya kai shi Dala ko ya kai shi Koki. Ko haka ne ko?
To ai wataƙila makahon ya gano da gardama.
A'a, idan kama da ɗan jagora ya gudu, kai kai asara. Ɗan jagora ya gudu ya je ya huta abinsa.
To ai shi ma shi isa wataƙila Ndume yake tunanin kware tsere ba.
Wannan misalin bai kama da haka ba.
Ban gane ba.
Shi ɗin da bai yadda ana adalci ba. Abin da yake so dole sai an tabbatar da gyara a Najeriya 100%. To e koma inda za a tabbatar. Laifi ne?
Ban gane ba.
To ba haka yake nufi ba, shi dole sai ka taba ji wa akwai ne zai gyara Najeriya 100%?
Ko ka ce za ku iya a baku?
Ai muna ƙoƙarin mu, ba wannan i zauna, duk wanda aka bai amana a gwamnatin nan yana iya ƙarfin sa. Ai ko baka gamawa baka iyawa ba a yaba maka. Ka san haka ko baka sani ba?
A sai dai a yanzu a bakinka.
To wannan ita ce take faruwa a duniya. Duk kokarinka sai an ce baka iya ba, kuma duk gazawarka wani sai ya ce ka iya, kuma ba za a yaba maka ba, komai ƙoƙarin son a yaba maka. Haka duniya take. Kai dai ka yi tsakaninka da Allah, ka iya abin da zaka iya ka gama.
A nan kuma gwamnatin jihar Adamawa, wato jihar ka kenan.
Eh, jiha mai albarka, garin Surbado.
Ta soke sarauta wasu fitattun mutane, ciki har da Wazirin Adamawa, wato Atiku Abubakar.
To.
Na ce a kakan wannan lamari mai ke faruwa kenan?
Ai ka san idan Kano ta fara fitina, Kano ta haifar da fitina, duniya ta ji Kano ita ce uwa arewa ai. Duk abin da Kano ta soma, ko daga masarauta ko daga gwamnati ko kai ko langan kafa ne ko ƙwallon kafa, to kowace jiha sai ta ɗauka a hankali. Kano zuciyar arewa. To abin da ya faru ne a Kano yake nema ya faru a Adamawa ko?
Subhanallahi.
Eh, sai mu ce Allah ya kiyaye mu.
A wajen na gaba ke gane zurfin ruwa kenan.
To mu dai Kano mun riga mun yi nutso nutso iya ƙarfin mu, mun nutsa a kar.
Amma yanzu waziri an daɗe da wannan sarauta, kowa ya ɗauke ta a baki, a ce an rusa ta, Alhaji Garba.
A'a, ka sani ma ko shi Allah ne bai sauƙi ya huta.
To.
Eh, to yanzu shi sarauta a gurinsa, Allah na tuba, Atiku sai ka ganshi ka ce ga sarauta zai zama sarki?
Gaskiya ne.
Mutumin da kullum so ake a ganshi a ci tuwo?
A nan kuma shugaban jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Garko a jihar Kano, Ya koma APC ta hannun Sanata Kawu Sumaila tare da rakiyar mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, gwamnan Kano, kamar yadda ake fata.
Eh. Sanata Barau maganin kankanci. Sanata Barau mai girma da arziki da ɗaukaka da daraja na ikon Allah. Yanzu shi Barau shi a ce ma an ga Barau ba a shigo APC ba, Kabir, ba dan gangancin ka ba.
To fa.
Ai sai dai mai wancan ban Allah munna ya shigo garin arziki.
Gaba ɗaya jam'iyyar fa ya dungurar da ita, Alhaji Garba.
Eh, Allah ya raba shi da tsiya.
Ba shugaban mazaɓa ba, shugaban jam'iyya na ƙaramar hukuma baki ɗaya.
Barka arziki, Allah ya raba shi da tsiya.
Kan fa yaya na ya je ya lallaba ya dawo da abinsa Dungurawa.
Da Allah, neman arziki halal ne, wajibi ne. Samu ne ba wajibi ba. Amma dole ka tafi neman arziki a duniya. Muna man muna
Kuma an ce a jira a Garko za a yi gangan ko za a yi gangami a fito a koma APC nan.
Mai girma Sanata Barau, muna godiya. Eh, mai girma Kawu Sumaila, muna jinjina. A karɓo mutanen kirki, a ƙyale mutanen banza.
Jam'iyya dai ita ma ta fara rushewa tunda aka ce Burin Boss ya fara taɓuwa, ai kaga harka ta lalace.
Eh, sai na nawa kuma ta yi wa uba duka. Ai lalacewa ta nawa kuma. Warai ko, Kabiru.
A nan kuma ministan tsaro Badaru Abubakar dan mutanen Jigawa.
Sarkin yaƙin tsaro na ƙasa.
Ya yaba da tattaunawa ta dabarun tsaro tsakanin Najeriya da ƙasar Brazil a matakin zaman lafiya da ake shirya a Najeriya ƙarƙashin gwamnatin Bola Tinubu.
Kaga Kabirun, gaya maka wata magana.
Eh.
Da Malam Nuhu Ribadu. Da mai girma Badaru. Kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Da mai girma Matawalle.
Eh.
Da Christopher Musa.
Dan mutanen Kaduna.
Da shugaban ƙasa Tinubu. Duk wanda ya zage su akan tsaro, wallahi sai Allah ya saka musu.
Ban gane ba.
Wallahi Kabiru, mutanen nan kullum hankalinsu yana kan tsaro. Kullum abin da suke fafutuka su ƙasar nan ta zauna lafiya.
Amma ana kallon har yanzu ana noma da girbe yabanya fa.
Ai ba su suka soma noma da girbe yabanya ba. Da ciyawa da amfanin gona ba haɗe suke ba, Kabiru?
To fa.
Ai shi yasa in baka iya noma ba to kar ka yi. Da ka zai noma, garin sare ciyawa zaka sare amfanin gona.
To.
Su masana abin aka bai, shi yasa suke bi a hankali suna tsarewa, suna tsamo masu laifin, suna hukunta su.
Suna tantance tsaki da tsakuwa tsanake gudun samun matsala.
Yawwa, ka bai makaho yankan ciyawa guri da hatsi?
A.
To ai haɗa zai di girbe su. Su ko suna yin iya ƙoƙarin su, ba shi yasa mutane suke ƙoƙari ba kika a karar da masu laifi. Su ko masu laifin nan fa tsakuwa ne a cikin shinkafa, Kabiru.
Wato dai ana ƙoƙari a ƙasar nan.
Suna ƙoƙari wallahi, Allah ƙara taimakon su, Allah ka ba su sa'a kan harkar tsaro su ci nasara akan masu laifi.
Da mai za a rufe mana, mai saƙon, Alhaji Garba?
Muna godiya ta musamman ga 'yan Najeriya masu yi wa ƙasa addu'a, masu yi wa shugabanni addu'a. Allah ka daidaita mana al'amuran ƙasar mu, abin da yake damu mu Allah ka mana maganin sa saboda hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.